Barkanmu da dawowa. Malam Idris, akwai maganar su Sidra, su I, su other minings dai haka, 18 haka da sauransu. Maryam ɗazu take, Maryam, kina ji na? Ɗazu ki mun tambaya cewa kin yi KYC, amma menene ma?
Ba su sake ba.
Ka gane tambayar?
Wane project ne?
Na Pi ne.
Na Pi.
Eh.
Ok, so akwai babban update da Pi suka saki ma, kamar ina tunanin kwana 4 ne dai ko 3, dangane da shi wannan KYC. Idan ban manta ba, kamar mun taɓa wani program akan wasu abubuwa guda uku da suke so su yi achieving kafin a je open market. Wanda a lokacin har muka yi maganar cewa babban abin da muke buƙata in dai ana so a je open market ɗin nan shine a buɗe wa mutane su yi KYC. To sun yi update akan hakan cewa akwai nan ba da jimawa ba za a buɗe ma kowa, duk wanda bai samu KYC na Pi ba, za a buɗe mashi KYC. Sannan kuma suka ce babban abin da ke gabansu shine waɗanda suka yi KYC a baya ba a approving ɗin nasu ba, saboda wasu kurakurai da suka ta yi a wurin KYC ɗin, wanda suka ce so yanzu duk wanda yake da wannan matsalan zai iya zuwa ya duba wurin KYC ɗin. Idan matsalar shi ƙarama ne, za su yi approving, amma idan matsalar shi babban matsala ne, za a dawo mai da shi ya sake. Duk wanda ya nashi ya tsaya, ko in ce yake under wannan under review ɗin nan, idan ya je ƙasa ya ga an rubuta resubmit, to an dawo mai da KYC shi ne, ma'ana zai sake. Sannan in ya danna wurin resubmit ɗin, zai ga suna mai bayanin dalilin da yasa ba a approving ɗin KYC shi ba, kurakuran da ya yi a baya, to yanzu sai ya sake. Sannan sun faɗo irin matsaloli, ko in ce irin mistake da mutane suke yi wurin cike KYC ɗin, wanda suke so da Allah mutane su kiyaye. Na farko, za ka ga wani sunan da ke kan katin da zai yi KYC ya bambanta da sunan da ke kan Pi ɗin shi. To idan ka je ka KYC da irin wannan sunan, ba za su yi approving ɗinka ba, saboda wasu sun buɗe Pi ne da sunansu da ke kan Facebook. Wani kuma za ka ga sunan da ke kan Facebook ɗin shi ba shi ne ainihin sunan da yake amfani da shi ba.
Yawwa.
To kaga Yawwa.
Akwai matsala.
Sannan kuma suka ce a wurin cike KYC akwai wanda zaka ga date of birth ɗin da zai rubuta a inda aka ce ya rubuta date of birth ɗin shi da ke kan katin ya bambanta da date of birth ɗin da ke katin. Suka ce to mutum ya ringa lura da kyau, ka tabbatar date of birth ɗin da za ka yi KYC da shi shine ka rubuta a inda suka tambaye ka ka rubuta. Sannan sai wurin zaɓen kati, suka ce za ka ga mutum ya je ya sa national ID card, amma wurin zaɓen identity nashi sai ka ga ya zaɓi driver license ko passport. Ko kuma wurin nationality, a ƙasar da kake, za ka ga mutum ya je ya zaɓi wata ƙasa, ko Nijar ko US, sai ka ga kuma ya sa katin Najeriya. So duka wannan sun yi complain, sun ce wannan shi ya jawo delay da dakatar da wasu a tsawon lokaci. Za ka ga wani ma ya kai shekara da yin KYC, amma har yanzu nashi ba a riga an yi approving ɗin shi ba saboda irin wa'innan matsalolin. To wanda suka roƙi mutane, suka ce da Allah mutane su gyara wurin yin wannan. Idan ma mutum bai iya ba ne, ya nemi wanda ya iya ya mashi, saboda wani bai iya ba ne sai ya ce kuma zai je ya yi shi, kuma a ƙarshe sai ka ga an samu matsala. Wanda kuma idan muka samu suka buɗe ma kowa KYC ɗin nan, to wannan batun open mainnet da suka yi magana a baya, to lallai lallai za a yi shi a shekarar nan. Saboda dama wancan karan na faɗa, na ce mu a ɓangaren community, waɗanda community da suke mining, babban abin da muke so kusan 80% yana hannunsu ne, shine KYC, wanda idan suka saki KYC ɗin nan, to kafin ma wani lokaci za ka ga an cinye wannan target ɗin nasu. Tunda babban abun nan ɗin suna son mutum miliyan 15 ne su KYC, sannan mutum miliyan 8 kuma su yi migrating, wanda a wancan lokacin kusan miliyan 8 ne kawai suka yi tsallake KYC, sannan wanda suka yi migrating miliyan 3 ne da dubu ɗari tara.
Kuma kaga duk wannan ma yana hannunsu ne ai.
Duka yana hannunsu ne. To kuma yanzu gashi sun san cewa za a buɗe mutane su yi KYC, so amma kowa ya kiyaye da yin wannan mistake ɗin wurin yin KYC ɗin shi.
Wayansu sun ce wai passphrase ɗinsu kaza, yawanci suna magana akan passphrase, sun manta password, sun manta passphrase, wane ne wane ne.
Eh, ka san akwai wanda gaskiya ba su san mahimmancin wannan passphrase ɗin ba. Kuma shi wannan passphrase ɗin, akwai wallet a kasuwan crypto, akwai kuma exchanger. So ita wallet ita ne take da passphrase ɗin nan, ana ce mata non custodial wallet.
Idan ka bari mutum ya samu wannan passphrase ɗin naka, to yanzu fa account ɗin ya zama ku biyu kuke da shi. Yanda zaka shiga account ɗin a koda yaushe, shi ma zai iya shiga a koda yaushe.
Ya san makullin da kake buɗe ɗakin ka.
Yawwa.
Ba kai kaɗai kake da ɗakin nan ba.
Shi wallet da take da passphrase tana da tsaro sosai, amma tana da risky fiye da centralized exchange. Saboda ita wallet, idan mutum ya sami passphrase na account ɗinka, to zai shiga ba tare da an sanar da kai ba. Ba za ma ka san sanda ya shiga ba. Sai dai ka shiga ka ga ya maka ɓarna ko duk ya kwashe abin da kake da shi. Amma ita centralized wallet kamar irin OKX ko Binance, so akwai OTP verification da kafin ma a bashi dama ya cire wani abu, sai an tura maka OTP ta number wayan da ka yi rijista da shi, ko a tura maka OTP ta email ɗin da ka yi rijista da shi. So kaga duk wanda yake so ya ƙwace account ɗinka na Binance ko wata exchanger, dole sai ya fara hacking na email ɗinka, wanda abu ne mai matuƙar wahala, ko kuma ya je ya samo layin da kake amfani da shi. Kaga shi ma wannan yana da wahala. So amma shi ita wallet, idan aka baka passphrase ɗin nan, to duk duniya ba wani, hatta ita kwamfuta ba ta da kwafi na wannan passphrase ɗin naka. Kai kaɗai kake da shi. Shi yasa idan ka ɓatar da ita, ko su kotun ɗin ba za su iya dawo ma da account ɗinka ba.
To yanzu za ka sake wani sabon passphrase kenan?
Eh, wanda bai riga ya yi migrating ba, idan ya ɓatar da passphrase zai iya canza sabuwa.
Migrating da Hausa?
Shine wanda za ka je ka ba da dama a tura maka coins ɗinka cikin Pi Browser ɗin nan. Yawwa, adadin coins transferable balance ɗinka da kai mining a cikin application na Pi, za ka je ka yi migrating ɗin shi ya koma cikin wancan Pi Browser.
Kuma ire-iren su ne za su iya siyar da Pi ɗinsu.
Yawwa, duk wanda coins ɗin shi ya sauka cikin Pi Browser, to shine zai iya sayar da Pi ɗin shi. Sannan ko da mutum ya yi migrating, coins ɗin shi bai riga ya sauka ba, saboda akwai mutane da yawa, wasu sun kusa shekara da suka migrating, amma har yanzu coins ɗin su bai sauka ba. To idan ka ɓatar da passphrase ɗinka, kai ma kana da dama da za ka canza wannan passphrase ɗin. Idan ka canza sabuwar passphrase, sai ka je wurin confirming wallet, ka cire wancan Na da, sai kai confirming ɗin sabuwa, sai ka zo za su ƙara baka dama ka ƙara migrating.
na da. Ba abin da ya taɓa maka.
A ba abin da zai wannan. Ai kaman ka ba da dama ne wancan wallet address ɗin da za a tura maka coins wanda ka ɓatar da passphrase ɗinka, ka ba da dama ne a cire ta, kana cewa yanzu ga wata sabuwa a ita kake so a sa maka. Ko da ka yi migrating ɗin, in dai coins ɗin bai sauka ba, ka duba ka ga babu, to kana da dama da zaka ƙirƙiri sabuwa, ka je ka canza wannan migrating ɗin da ka yi. Amma idan coins ɗinka ya riga ya sauka cikin Pi Browser, to baka da daman da zaka canza sabuwa. Duk da nan ma kana da dama da zaka canza sabuwar wallet, amma wancan coins ɗin da ya riga ya shiga Pi Browser, ka yi asaran shi, ba zai dawo ba. Sai dai in ka canza sabuwa, sai ka zo ka sake yin confirming ɗinta. A second wannan migrating da za a yi, coins ɗin ka zai shiga sabuwar wallet ɗin ne, ba tsohuwar wallet ba. So wannan shine kawai a hanyoyin da waɗanda suke da wannan matsalan za su bi su gyara. Wanda ya san passphrase ɗin shi ta ɓace sannan bai migrating ba, yana da daman da zai canza. Sannan wanda ya san passphrase ɗin shi ta ɓace amma ya yi migrating kuma, sannan coins ɗin shi bai shiga Pi Browser ba, shi ma yanzu yana da daman da zai je ya canza wata wallet, ya sake sabon migration, amma sai ya yi confirming wallet da farko kafin su ba shi dama ya ƙara yin migration.
Malam Idris, ban sani ba ko za ka iya faɗa number wayanka, saboda wani zai ce da Allah a bani number waya.
Ok, number waya na 081 6604 8206 shine number waya
To bari mu je ɗazu wane ne ma daidai take tambaya na wa cewa kamar da aka ce an ce kamar an ce mata kawai ba sai ta yi mana ɗin ICE ɗinta ba kaza, kuma gashi yanzu ka ce in ba a mining za a iya ƙone shi. To sai take tambaya na wai nawa ne farashi, kuma za ta iya sai da nata?
Eh, ka san shi ICE, kamar yadda na faɗa maka, ya shiga kasuwa, wanda kuma ba kowa ne gaskiya ya shiga kasuwa ba. Na farko, kafin ka samu daman sai da ICE ɗinka da kai mining, sai ka tsallake KYC level 1, sannan sai ka tsallake KYC level 2. Sannan a wancan lokacin da suka sake shi, bayan duk ka tsallake wannan KYC ɗin, a ran da za a fara rabon coins ɗin, ana so account ɗinka ya zama active. A ce mining ya ƙare, a mining ɗinka kai yana wannan bai tsaya ba. Amma idan mining ɗinka ya tsaya a ranan, to baka daga cikin waɗanda za a ba ma coins ɗin. Sannan wannan kusan launching ne na farko ainihin wannan shekara.
So don mutum bai samu shiga cikin wannan listing ɗin da aka yi ba, so akwai na gaba. Sannan kuma duk wanda kafin a misali su tura maka da shi abin da ka samu, dole sai ka je ka yi lockup. Suna da lockup shi ma wannan dole ne sai ka yi lockup. Ko da ka cike komai, in baka yi lockup ba, so baka daga cikin wanda za su tura ma coins ɗin. Sannan kuma an shiga kasuwa ne da 10 10%. Duk wanda ya samu daman shiga kasuwa, an ba shi 10% ne na coins ɗin da ya mining, ko kuma in ce coins ɗin da ba a lockup yake ba. Ka san akwai adadin coins da zaka je ka zaɓa, zaka je ka yi locking ɗin shi. Kamar yanzu misali kana da coins 10,000, sai ka je ka yi lockup na 5,000. Kaga akwai 5,000 da baka rufe ba. To wannan 10% ɗin da za a baka a cikin 5,000 ne da baka rufe ba, ba har da wancan da ka rufe ba. So shine yanda tsarin su yake.
To, bari mu koma kan Otara. Immortal. Na ga su ma kamar sun updating, su canza face ɗin abun nan ɗinsu. To ban san wani bayani za ka ƙara mutane.
Eh, Otara gaskiya ba shi ma ba ƙaramin project ba ne, kuma project ne wanda duk abin da suke yi a bayyane suke yi, kuma Immortal wallet ne. Sunan coin ɗinsu shine Otara. Sannan kuma sun fitar da road map ɗinsu, sun fitar da white paper, duk sun yi bayani a dangane da abin da yake ya faru tun daga lokacin da ma aka yi launching ɗin wallet ɗin, da lokacin da aka fara mining, da halin da ake ciki yanzu, da kuma inda ake so a je nan gaba. Duka sun fitar da shi a road map, wanda a halin yanzu da muke ciki, kamar yadda kowa ya gani, sun canza, sun yi updating na application ɗin kamar kwana 3 ne ko 4 da ya wuce suka saki wannan sabon version ɗin. So a taƙaice dai shi Immortal, ko in ce Otara, total supply na coins ɗin gaba ɗaya miliyan 300 ne. Sannan kuma waɗanda adadin mutanen da suke mining yanzu a duniya mutum 500,000 ne. Sannan project ne wanda za a tafi mainnet, ko in ce listing, a fourth quarter na wannan shekaran. Shekara a wata ukun ƙarshe na wannan shekaran, daga October, November, December, a cikin wannan wata ukun zai shiga kasuwa. Wanda da sun kai shi first quarter na 2025 ne. Eh, to yanzu an rage wata 3, an dawo da shi fourth quarter na wannan shekaran. So zai shiga kasuwa. So project ne gaskiya wanda yana da kyau sosai, wanda suke yi su mai da hankali a kai. Sannan wanda ba sa yi ma za su iya farawa, saboda project ɗin gaskiya za a samu alheri da shi sosai.
Na ga idan mutum ya yi missing ɗin mining, sukan ba shi Eh.
Recover. Eh, shi ka san mining ɗin shi a rana ana mining ne sau uku. Awa takwas takwas ne mining ɗin shi. Ana mining ƙarfe 8 na safe, sannan sai ƙarfe 4 na yamma, sai kuma 12n dare. Duk mining ɗin da ya wuce ka, a da suna ba da awa 44, idan baka je Yawwa, idan baka je ka yi recover ɗin shi ba, to ka yi asaran shi.
Kwana 2.
To amma yanzu sun rage, sun dawo da shi awa 30 ne nake tunani. So within 30 hours ɗin nan ana so duk mining ɗin da ka yi missing, so zan baka dama ka je ka yi recover ɗin shi, zai dawo. Ko da misali a mining na jiya ya wuce ka, to za ka iya dawo da duk abin da za ka samu a jiya. Yau za su baka dama, akwai tallan da za ka kalla, za su dawo maka da shi. Amma in ya kai awa 30 da baka dama kai mining baka wannan ba, to shikenan ka yi asaran shi.
Sai wani sabo.
Sai kuma wani sabo, ƙwarai kuwa.
Muka koma kan Aten kuma.
Eh, to Aten shi ma duk da dai akwai ɗan wani matsala da ya ɗan faru kusan kwana 6 kenan da suka saki update ɗin, wanda ya tada hazo gaskiya. Wanda a magana tana da tsayi gaskiya. Tana da tsayi dangane da abin da ya faru da project ɗin.
To za mu bari wani lokaci ma ɗaura a kai.
Eh, gaskiya. Saboda A ci gaba da mining.
Amma dai a ci gaba da mining. To wannan kuma Coinsavi fa?
Coinsavi a mining ne gaskiya wannan mai kyau, wanda saboda kuma exchanger ce ma, a taƙaice dai exchanger ce mai zaman kanta. Kuma in kana neman ingantaccen mining, mining da baka da haufi a kan shi, to wannan mining ɗin ne na Coinsavi. Saboda already sun riga sun yi partnership da Remitano. So kuma duk project ɗin da kaga yayi partnership da Remitano, to wannan kan ma ka je wai binciken wai ingancin shi. Kaga ko shi Immortal da muka gama magana, sun riga sun yi partnership da Remitano tun ma ba a fara mining ba. To shi wannan Coinsavi ɗin ana mining ɗin shi ne sau uku a rana. Kuma kafin a baka dama ma kai mining, sai ka yi KYC level 1. In ka yi level 1 baka yi level 2 ba, to a rana sau ɗaya za ka ringa mining.
Idan kai level 2 kuma, sau biyu za ka ringa mining a rana. Sannan in kai trading da exchanger na dala da ya kai dala 10, shi kuma za a baka dama ka ringa mining sau uku a rana. So sabon mining ne shi ma, kuma ingantaccen mining ne, duk da dai total supply ɗinsu bai da yawa, amma ba su fitar da total supply ɗin ba. Yanayin yanda suke ba da shi ne yake nuna cewa total supply ɗin nasu bai da yawa kwata-kwata. Sannan kuma mining ɗin kusan shi ma ba su fitar da roadmap ba, amma akwai inda za mu iya bibiya mu gane zuwa wane lokaci ko kuma tsawon wane lokaci za a ɗauka ana mining ɗin. Shi ma mining ne na kusan shekara 2 gaskiya. Za a kusan shekara 2 ana mining ɗin shi.
Kasan yanzu mutum ya kada ba ta yi Maryam, yanzu ta ga uwar bari, tunda ta ji an ce a Bybit an samu kuɗi, an yi waye, sai ta riƙa yi ta kundin bala.
A sosai.
Kullum cikin bada kuɗin data ne. Eze Coina kuma fa?
A shi ma sabon mining ne gaskiya.
Za a ɗauki wani lokaci, tsawon lokaci ana?
Eh, shi muna sa ran ba zai wuce shekara ɗaya ba insha Allah.
Wani ya mun tambaya ce shi tuntuni yake Bondex, amma har yanzu shi bai ji wani bayani ba.
Eh, Bondex jiya sun fitar da wani abu wanda suka sauri ma suka cire shi. Za a fara KYC, amma suka ce duk wanda zai KYC sai ya biya $3, wanda community suka yi masu ca a kai, wanda suka cire shi. Kuma sun riga ma yanzu sun fitar da contact address ɗinsu. So wanda shi ma muna sa rai a second quarter na wannan shekaran zai shiga kasuwa. Ma'ana daga watan huɗu, biyar zuwa watan shida insha Allah, a wannan lokacin ake hasashen zai shiga kasuwa. Duk da dai da farko sun ce a first quarter na wannan shekaran, so amma abu ne mai matuƙar wahala ya shiga kasuwan. Amma kuma zai iya shiga kasuwan daga yanzu zuwa ƙarshen watan March. So amma dai mun fi ganin shi gaskiya a second quarter na wannan shekaran.
Akwai wani cikin fushi yake ce masa langa kun sa mun yi Satoshi kuma we are disappointed, wannan shine kalman shi. Kuma yanzu an sa mana ta claiming claiming, shi da bai gane ba.
Ok, na gane wanda yake magana. Shi akwai wani coins a ciki ana ce mai OEX, wanda yake cikin application na Satoshi. Shi ma a yanda suka tsara shi, a watan huɗu zai shiga kasuwa. Eh, wannan wanda ake claiming, saboda sun fitar da tokenomics ma na project ɗin, wanda adadin coins da aka ware za su ba da shi a matsayin airdrop wanda muke yi kenan, sun ware 20%. 20% na total supply ɗin shine wanda aka ware. Sannan akwai irin contributors wanda suka ba da gudunmawa a project ɗin, su kuma an ware masu 10%. Sannan su kuma core team ɗin an ware masu 15% na total supply ɗin. Sannan kuma sai ɓangaren wannan staking reward. Staking reward da wanda coins ɗin yana da ɓangare na staking. To reward ɗin da za a ringa samu ko za su ringa ba waɗanda suka yi staking shine aka ware ma 30%. So wannan shine tokenomics na shi project ɗin, wanda kamar duk wanda ke mining in ya duba zai ga lokacin da mining zai ƙare da lokacin kuma da ake hasashen zai shiga kasuwa, shine cikin watan huɗu insha Allah. Eh, wannan shekaran ba ya kai shekara ɗaya daidai kenan ana mining ɗin shi, don dama a watan huɗu na 2023 aka fara.
To Malam Idris, saboda yanayin lokaci, a ƙarshe wani kira za ka yi ga miners gaba ɗaya?
Eh to, kiran da zan yi shine duk wani wanda yake mining na kowane irin project ne, ya sani shi harkar mining harka ne na haƙuri gaskiya. Eh, ba wai abu ba ne wanda zaka fara shi yau gobe ka samu kuɗi da shi. Yana buƙatar haƙuri saboda ɗaukan lokaci da yake yi. Sannan kuma da mai da hankali. Saboda duk wanda zaka ga sun samu kuɗi a project da aka yi launching a baya, wasu ba wai akwai wasu a ƙarƙashin su ba ne. Saboda kawai mai da hankali ne da suke yi a mining ɗin yasa suka tara abin da suka tara. So wannan dai gaskiya a taƙaice shine. Sannan kuma a duk wani project da mutum yake mining, kar ka ɗauki burin duniya ka zo ka ɗora akan project ɗin. Saboda shi a duk wani coins na crypto sai an raine shi kafin ya kai matakin da ake so ya kai. Ba wai kawai daga shigan shi kasuwa ba ne za a sa mashi wai irin kuɗin da kake tunani a liquidity pool ɗin shi ya harba wasu manyan kuɗi, kai kawai ka je ka sai da shi ka zare kuɗin.
Su ma fa 'yan kasuwa ne masu.
To sun yi ne domin su ci riba. So kawai dai a taƙaice, na farko a duk wani mining da kake sai ka yi haƙuri. Na biyu kuma, kar ka ɗauki buri gaskiya ka ɗora akan kowane project. Kawai dai in kana mining ka sa a ranka cewa wannan mining ɗin da kake yi, duk ran da Allah ya sa zai shiga kasuwa za ka amfana da shi. So wannan shine kawai a taƙaice.
To Malam Idris, mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya taimaka.
To, insha Allah.
Masu kallon mu, kun ji bayanai dalla dalla.
Amin, amin.
Game da wani batu mun ɗauko akan Sidra, sannan kuma muka ƙarshe a other ƙananan mining. Da fata Allah shi taimake kuma ya ba mu sa'a. Madadin Binafa Yusuf. Ok, sunanta yanzu Binafa Yusuf Salinga. To, sai kuma ni Salisu Umar da na gabatar nake cewa ci gaba da kallon Salinga Pi Network. Ana subscribing, ana commenting, ana kuma liking kamar yadda aka saba. Mun gode.